Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda. Yan uwa ɗaliban ilimi masu albarka a wannan tsangaya tamu, tsangayar Afirka TV 3, a wato Akademiyatu Afirikiya Alhausawiyya, wanda ake gabatar da darussan addinin Musulunci da harshen Hausa, kuma aji ne, makaranta ce wannan tsangaya. A ƙarshen karatuttuka da akwai tambayoyi na gwajin fahimta, sannan kuma da satifiket a ƙarshen wannan karatu. Cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala mun yi a darussa ko maudu'ai guda 38. A yau za mu karkare gabaki ɗaya wannan daura insha Allah. Za mu ɗauki maudu'i na 39, wato zakatul fitr, zakkan kono. Sannan mu ɗauki maudu'i na 40, wato zakatu bahimatul an'ami, zakkan dabbobin gida. Sannan mu ɗauki maudu'i na ƙarshe, wato zaka almustahiquna lizzakati, suwaye suka cancanci a ba zakka insha Allahu ta'ala. Maudu'i na 39 a cikin wannan halka tamu ko darasi na 17 shine zakatul fitr, zakkan kono. Zakkan kono, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya farlanta mana wannan zakka ta kono. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitri tu'matan lil masakin. Allah subhanahu wa ta'ala ne ya farlanta. Sai sahabi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta mana, tunda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, duk abin da ya faɗa ba san rai ba ne, wahayi ne na Allah. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta mana zakkan kono domin ta zamo ciyarwa ga miskinai, kuma ta zamo kankara zunubai na kurakuran da muka yi a yayin da muke gabatar da azumin Ramadana. Zakkan kono ita ce zakkan da ake fitarwa ta hatsi a ranar sallah. Yawanci mun fi sani ana yin ta ne a ranar sallah. Don haka abubuwa guda uku ya kamata mu fahimta. Abu na farko, mu san cewa menene ake fitarwa a zakkan kono. Abu na biyu, ya kamata mu san cewa yaushe ne ake fitar da zakkan kono. Abu na uku, ya kamata mu san cewa menene gwargwadon abin da ake fitarwa na zakkan kono ɗin. A dangane da yaushe ake fitar da zakkan kono, yawanci mun fi sani a wannan ƙasa tamu ko ƙasashenmu na Hausa ana fitar da zakkan kono ne ranar sallah. Ranar sallah sai a dinga ɗora wa yara, ana auna a dawa, gero, masara, ana ɗora wa yara a ka, suna kaiwa gidajen makwabta inda ake da buƙata. To yawanci malamai ana tambihi akan cewa yin haka ɗin ya halatta, amma akwai abin da ya kamata. Abin da ya kamata shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta zakkan kono ne saboda a hana mabukata yawon bara a ranar sallah. To tsakani da Allah, idan ka ɗauki masara ka ba mabukaci a ranar sallah, kana tsammanin ya za a iya ci wannan masarar? Ina zai samu inda zai kai niƙan masara ranar sallah? Wa zai niƙa mai masara ranar sallah? Kaga babu wani maganan wani wanda zai niƙa mai masara a ranar sallah. Amma idan da a ce za ka fitar da zakkan kono kwana biyu kafin sallah, wanda shine malaman fiƙihu suka faɗa, ya halatta a fitar da zakkan kono kwana biyu kafin sallah. In aka ce yau ranar 28 ga watan azumi, to ya halatta a fitar da zakkan kono. Kaga duk miskinin da ka ba masara ranar 28 ga wata zai iya sarfa ta ya ninka. In gero ka bashi zai iya sanin zai yi wainar gero ranar sallah. To kai kanka in aka kawo ma wainar geron sai ka ji tafi abincin gidanka daɗi. Idan dawa ka bashi zai san me zai yi da ita. In shinkafa ka bashi zai san wace irin shinkafa ce, ta dafa duka ne za a yi, ko shinkafa tuwo ce, ko wacce za a yi waina ne, ko menene. Don haka zakkan kono ya fi kyau a fitar da ita kwana biyu kafin sallah, tun ranar 28 ga watan azumi. Muna fata za a yi gyara akan wannan, a dinga fitar da ita akan lokaci.
Wayanda ake ba zakkan kono su ne alfuqara'ul masakin, fakirai da miskinai waɗanda suke ba su da isasshen abinci, to su ne ake ba domin kasi yawon bara ranar sallah. Nau'ukan abincin da ake bayarwa su ne abincin da mutane suka fi rayuwa da shi a wannan gari. Kamar mu yanzu a lokacinmu ka gani za a ce masara da shinkafa a kanta aka fi rayuwa, to sai ka fitar da zakkan kono da masara da shinkafa. Wannan zakkan kono sa'i ɗaya ne. Sa'i ɗaya yana daidai da kilogram 2.40. Kilogram 2.40 na hatsi idan ka fitar, to ka fita daga wannan matsala, kuma wannan zai zamo kankarewa ga zunubanka, za a karɓi azuminka, duk kurakuran da kai cikin Ramadana kuma an yafe shi insha Allah. Maudu'i na 40 shine zakatu bahimatul an'am, wato zakkan dabbobin gida. Dabbobin gida da ake wa zakka, kamar yadda na faɗa tun a darasi na 14, su ne raƙuma da waɗanda suke kama da su, domin a ƙasashen sanyi da akwai wasu raƙuma masu tozo biyu. Mu raƙuman mu tozon su ɗaya ne, amma akwai raƙuma masu tozo biyu, su ma raƙuma ne, ana musu zakka irin na raƙumi. Akwai shanu namu yawanci masu babban ƙahon nan, to da akwai bukolo marasa ƙaho, da akwai kuma jamus, shanun da ake cewa jamus, za ka gansu wato ƙosassun shanu ne, ƙosassu ne sosai, ƙahonsu ya fi kama da ƙahon rago. Za ka gani shanu ne waɗanda sun ƙoshi, ana noma da su a ƙasar Misira da ƙasar Sudan, suna amfani da su wurin noma, kuma ana tatsan nonansu ana sha. To irin waɗannan shanu su ma duk irin namu ne, hukuncinsu ɗaya. Sannan da akwai tumaki da awaki. Waɗannan fararen su ne tumaki, jajayen kuma awaki. Waɗannan duk hukuncinsu ɗaya. Yaya zakkan dabbobin nan suke? Waɗannan dabbobi da ake yi wa zakka suna da sharuɗɗa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, dole ne ya kasance waɗannan dabbobi ka mallake su, mulkinka ne, ba wai na wani ba ne, a'a, naka ne kai kaɗai. Sannan kuma sun kai nisabi, domin in ba su kai nisabi ba, to ka gani babu maganan ainihin ka fitar musu da zakka. Dole ya kasance ka mallake su, kuma dole ya kasance sun kai nisabi. Sharaɗi na uku, dole ya kasance shekara ta kewayo musu. In kana da dabbobin da sun shekara kuma sun kai nisabi kuma mulkinka ne, to zakka ta wajaba akan waɗannan dabbobi na raƙuma da shanu da kuma bisashe. Yaya gwargwadon abin da ake fitarwa a kowace dabba? Su waɗannan dabbobi ana farawa ne da ƙanana. Bari mu magana da zakkan ƙananan. Ƙananan su ne bisashen nan, awaki da tumaki. Ana fara zakkansu daga lokacin da suka kai awaki ko tumaki 40. Idan kuma kana da awaki jajayen nan 20, kana da tumaki fararen nan 20, in ka haɗa sun zama 40, zakka ta hau kanka. To idan aka samu wannan, shi kenan sai a fitar da zakka na wa'annan dabbobi. Duk lokacin da aka samu awaki guda 40, to za ka fitar da zakkan tinkiya ɗaya ko akuya ɗaya 'yar shekara ɗaya wacce ta cika shekara ta shiga ta biyu. Daga nan awakinka su kai 41, 50, 60, 70, 80, su ta tafiya, su ta tafiya babu wata matsala, har sai awakinka sun kai 120, kana fitar da zakkan akuya ɗaya. A yayin da suka kai awaki 121, to za ka fara fitar da zakkan awaki 200 kenan. To haka nan za ka ci gaba da fitar da zakkan awaki biyu kenan. Haka za ka ci gaba da fitar da zakkan akuya biyu, akuya biyu, akuya biyu, daga 121, 131, 140, 200, duka kana ba da awaki bibbiyu ko tumaki bibbiyu. Idan suka kai 201, to sai ka ba da awaki guda uku. To daga nan kuma, daga nan haka za a cika tafiya guda uku uku. Daga nan sai a sabon lissafi ya fara. Duk akuya 100 za ka ba da zakkan akuya ɗaya ne, ko duk tinkiya 100 za ka ba da zakkan tinkiya ɗaya ne. Shikenan an sallame ka game da zakkan awaki da tumaki. Zakkan shanu shi ma bai da wuyan sha'ani. Zakkan shanu ana farawa ne daga shanu guda 30. Idan shanunka suka kai 30, to shikenan Sai ka ba da zakka ɗaya, sai ka ba da zakkan sanuwa ɗaya. Idan suka kai 40 ma za ka ba da zakkan sanuwa ɗaya ne. Amma menene bambancinsu? Idan shanunka sun kai 30, to za ka ba da zakkan tabi'i ne. Sanuwa tabi'i ita ce sanuwar da ta cika shekara ɗaya ta shiga ta biyu, 'yar maraƙa ce tana bin uwarta, shi yasa ake ce mata tabi'i. In kuma shanunka suka kai 40, to za ka ba da sanuwa musinna. Musinna ita ce sanuwar da ta cika shekara 2, ma'ana ta shiga shekara ta uku, ma'ana har ta yi famfara kenan. Ita ce ake cewa musinna. Su ma zakkan shanu ne da wuyan sha'ani. Daga nan in kana da shanu 30, ka ba da shanuwa 'yar shekara ɗaya. Shanunka 40, sanuwa 'yar shekara 2. Shanunka sun kai 60, za ka ba da zakkan 'yar shekara ɗaya ɗaya guda biyu. Shanunka sun kai 70, ka ba da zakkan 'yar shekara ɗaya guda ɗaya, 'yar shekara 2 guda ɗaya. Shanunka sun kai 80, ka ba da zakkan 'yan shekara a bibbiyu guda biyu. Shanunka sun kai 90, ka ba da zakkan a 'yar shekara ɗaya ɗaya guda uku kenan. Shanunka sun kai 100, ka ba da zakkan 'yar shekara ɗaya guda biyu, zakkan 'yar shekara ɗaya, 'yar shekara 2 guda ɗaya kenan. Shanunka sun kai 110, za ka ba da zakkan 'yan shekara biyu guda biyu, 'yar shekara ɗaya guda ɗaya. Shanunka sun kai shekara, sun kai 120, in sun kai shekara, in sun kai guda 120, kaga za ka ba da, kana da zaɓi, ko dai ka ba da 'yan shekara ɗaya guda huɗu, ko ka ba da 'yan shekara biyu guda uku. Haka wannan zakkan shanu da wuyan lissafi. Da inda ake da dogon lissafi shine zakkan raƙuma. Su raƙuma su ne kaɗai jinsin da za ka fitar da zakka, amma abin da za ka ba da zakkan a ɗiban farko ba jinsinsu ba ne. Domin daga raƙumi 5 zuwa raƙumi 25 in za ka ba da zakka, raƙumi kake fitarwa da zakka, amma akuya za ka dinga fitarwa. Raƙumanka in sun kai 5, za ka ba da zakkan akuya ɗaya. Raƙumanka idan sun kai 10, ka ba da zakkan akuya biyu. Raƙumanka sun kai 15, zakkan akuya uku. Raƙumanka sun kai 20, zakkan akuya huɗu. Na raƙumanka sun kai 24, kana nan dai a zakkan akuya huɗu. Kaga kenan su raƙuma daga 5 har zuwa 24 shine inda kawai ƙa'ida ta saba. Za ka fitar da zakkan wani jinsin abu ba akan ba irin abin da kake wa zakkan ba. Raƙuma kake wa zakka, amma akuya kake bayarwa. Wannan ne kaɗai aka samu bambanci. Kaga kenan ba daidai ba ne yadda wani zai shuka masara, in ya zo ba da zakka sai ya ce zakkan shi ta kama buhu 3, nawa ne kuɗin buhu 3, bari ya raba kuɗin. Wannan ba daidai ba ne. Raƙumi ne kaɗai aka ce in ka zo ba da zakkan shi daga 5 zuwa 24 za ka ba da zakkan akuya. Nan ne kaɗai ya bambanta. To daga nan idan raƙumanka suka kai 24, to lissafi zai canza. Daga 5 zuwa 10, 15, 20, 24 ana samun bambancin raƙuma biyar, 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 biyar a tsakani. To idan raƙumanka suka kai 25 zuwa 35, to nan wurin lissafi zai canza. A nan an samu bambancin raƙumi 11. To shine za ka fara ba da zakkar raƙumi akan raƙumi. Za ka ba da zakkar raƙumi akan raƙumi. Sai ka ba da zakkar raƙuma 'yar shekara ɗaya idan raƙuman sun kai 25 ko 26 ko da bakwai har zuwa 35. Idan raƙumanka suka kai 36 zuwa 45, kaga an samu bambancin raƙumi 10, to a nan kuma za ka ba da raƙumar da ake kira bintu labunin 'yar shekara 4. To daga nan kuma za mu canja lissafi. Kaga daga 5 zuwa 24 bambancin raƙuma biyar biyar ake samu. Daga 25 zuwa 35 an samu bambancin raƙuma 11. Daga 36 zuwa 45 an samu bambancin raƙuma 10. To daga 46 zuwa 60 bambancin raƙuma 15 ne, a nan za ka ba da zakkar raƙuma 'yar shekara 3.
Daga 61 zuwa 75 shi ma bambancin raƙuma 15 ne, za ka ba da zakkan raƙuma 'yar shekara 4. Sannan daga 76 zuwa 90 shi ma bambancin raƙumi 15 ne, sai ka ba da bintu labunin guda biyu, ma'ana raƙuma 'yan shekara 2 sun shiga na uku guda biyu. Sannan daga 91 zuwa 120 kaga nan kuma bambancin raƙumi 30 ne aka samu, to nan sai ka ba da hikka guda biyu, 'yan shekara uku uku guda biyu. To wannan shine lissafin raƙuma. Daga nan kuma kaga lissafi zai dawo a ya ci gaba tafiya a haka, an samu a wani sabon bambanci kenan a tsarin zakka na raƙuma. Za a ci gaba tafiya akan haka, akan cewa shi kenan a duk sanda ka samu raƙumanka suka kai wannan adadi, abin da za ka dinga bayarwa kenan. Da akwai matsaloli da suke da alaƙa da wannan babi na zakka wanda ya kamata mu duba mu ƙara tantance su. To wannan shine yadda nisabin zai kasance. Na awaki mun yi bayani, na shanu mun yi bayani, sannan kuma na raƙuma mun yi bayani. Matsaloli guda biyu. Matsala ta farko shine banda waɗannan dabbobi da muka ambata babu zakka akan sauran dabbobi. In kana da garken dawakai ko sun kai 100 babu zakka, garken jakai ko sun kai 100 babu zakka. Kana da gonan kaji, to sai dai idan na siyarwa ne kai musu zakka a matsayin zakatu tijara. Gonan kaman zomaye, to ko kana da ko kai ko zaka fidda zakka, sai dai ka fitar da zakatu tijara idan na siyarwa ne. Sannan kuma abu na biyu da za mu yi tambihi a kai shine su zakkan dabbobi sa'i ne yake biyo mutane ya zo ya karɓi zakka a rigagen da suke rayuwa ko kuma a inda suke zama cikin bukkokinsu. Wa'annan duka masail ne wanda ya kamata a mu kula da su. Shi matsalan zakkar raƙumi, daga lokacin da raƙumanka suka kai 120, to an sauƙaƙe maka lissafi, saboda mun yi bayani daga 5 zuwa 24 bambancin biyar biyar ne. Daga 25 zuwa 35 bambancin raƙumi 10. Daga 36 zuwa 45 bambancin raƙumi a 25 zuwa 35 bambancin raƙumi 11. 36 zuwa 45 bambancin raƙumi 10. 46 zuwa 60 bambancin raƙumi 15. 61 zuwa 75 bambancin raƙumi 15. 76 zuwa 90 bambancin raƙumi 15. 90 zuwa 91 zuwa 120 bambancin raƙumi 30. Kaga lissafin raƙuma yana da wuyan sha'ani, amma da zaran ka kai raƙumi 191 an hutar da kai kawai. Shikenan yadda za ka yi, duk raƙuma 40 sai ka dinga ba da bintu labunin guda ɗaya, ma'ana raƙuma 'yar shekara 2. Duk raƙuma 50 sai ka dinga ba da hikka guda ɗaya, ma'ana raƙuma 'yar shekara 3. Shikenan duk raƙumi 40 raƙuma 'yar shekara 2, duk raƙumi 50 raƙuma 'yar shekara 3. Kenan idan raƙumanka sun kai guda 150, shikenan sai ka ba da 'yar shekara guda uku, 'yar shekara uku uku guda uku. In raƙumanka sun kai 160, sai ka ba da 'yar shekara biyu guda huɗu kenan. In sun kai 170 sai ka ba da 'yar shekara 170, za mu samu 40 40 guda uku, mu samu 50 guda ɗaya. Kenan za ka ba da 'yar shekara biyu guda uku 120, ka ba da 'yar shekara uku kuma guda ɗaya, an samu 150. In raƙumanka sun kai 180, za ka ba da 'yar shekara uku guda biyu, 'yar shekara biyu guda biyu. In raƙumanka sun kai 190, za ka ba da 'yar shekara guda uku, a 'yar shekara uku guda uku, ka ba da 'yar shekara biyu guda ɗaya. Hakan nan za a yi ta lissafin. Daga nan dai an sama ma sauƙi cikin lissafi. A ƙarshe, maudu'inmu na ƙarshe a wannan aji namu shine maudu'i na 41, inda za mu yi magana akan almustahiquna lizzakati, su wane ne suka cancanci a ba zakka. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya zayyana a cikin littafin shi, bai bar wa kowa dama ya yi bayani ba. Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi Wal gharimina wa fi sabilillahi wa bin sabili faridatan min Allahi wallahu alimun Hakim. Allah ya riga ya gama bayani akan su wane ne suka cancanci a ba su zakka. Menene ake nufi da alfuqara'u? Alfaqiru shine mutumin da ba shi da abin da zai ishe shi wanda zai biya mai bukatun shi. Innama sadaqatu lil fuqara'i, faƙiri kenan. Wal masakin, shi kuma miskini, shi fakiri bai ma da aikin yi, bai ma da wani abun da zai iya ya samu kuɗi. Shi kuma miskini shine wanda yana da aikin yi, amma aikin yin nashi ba zai biya mai bukatun shi ba. Kamar yanzu a Najeriya ne, ma'aikaci ana ba shi naira 30,000, yana da mata ɗaya, yana da 'ya'ya uku. To ka kusan 30,000 ba zai riƙe shi ba. Yana aiki, zai je aiki tun ƙarfe 8 na safiya har zuwa ƙarfe 4 na yamma ya dawo gida. A bashi 30,000 a ƙarshen wata, matar shi ɗaya, 'ya'yan shi, kai ko 'ya'ya biyu ne, 30,000 ba zai riƙe su da cin su da shan su da kuɗin haya da kuɗin makaranta da tufafi da kiwon lafiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. To kaga yana da aiki, amma kuma yana buƙatan kuma a taimake shi don ya iya rayuwa. Za ka iya samun mutum yana da motan hawa ma, amma miskini ne. Yana da motan da zai hau kuma yana hawa mota, amma rayuwar manejinta yake. Wani lokaci ba na mai ma haka zai aje motan ya taka da kafa. Wannan duka yana nan a sunan miskini. Mazhabar mu ta Malikiya ta juya abin, ta ce miskini shine wanda bai da komai kwata-kwata, fakiri shine wanda bai da abin da zai ishe shi amma yana da aikin yi. Miskini bai da komai. Al'amilina alaiha su ne ma'aikatan zakka, hukumar zakka. In akwai agency na zakka ko board na zakka ko commission na zakka a jiha ko a ƙasa, to ma'aikatan wannan ma'aikata ana ba su zakka ko da ko masu dukiya ne. Sannan almu'allafatu qulubuhum, waɗanda ake rarrashin zuciyarsu su shigo musulunci, ko kuma sun musulunta, sababbin musulunta, ana so su tsaya a musuluncin, ana iya ba su daga zakka. Wa fir riqabi, hakan nan ainihin a yanta wuya, duk wani wanda yake bawa ne kuma yana buƙatan taimako domin ya zama ɗa, an rubuta mai fansa, za a iya taimakon shi. Ko kuma wanda yake an kama shi firzinan yaƙi, an ce sai a ba da kuɗi, sai an ba da kuɗi a sake shi, to shi ma za a iya ba da kuɗi, ya shiga cikin arriƙabi, bayi. Amma ba sa cikin waɗanda kuma aka yi kidnapping, su waɗannan ba bayi ba ne. Walgarimina, hakan nan waɗanda ake bin bashi, mutum ana bin shi bashi, bashi ya sha ƙarfin shi, to ko da yana da kuɗin da ya kai nisabi, amma in ya biya bashi zai waye gari bai da komai, ya shiga cikin algarimina. Sannan wa fi sabilillahi, in aka ce fi sabilillahi shine jihadi, waɗanda za su tafi wurin ɗaukar kalmar Allah, sojojin musulunci, ana ba su zakka. Sannan wabin sabili shine matafiyi wanda guzurin shi ya yanke, ko da yana da dukiya a garinsu, amma a inda yake shi talaka ne, ya zamo ibn sabili. Kuma insha Allahu ta'ala, yan uwa masu albarka, a daidai nan za mu tsaya da karatun mu na wannan aji almustawal awwal da muka gabatar da karatu akan maudu'i guda 41 a cikin halka 17, tun daga abin da ya shafi tsarki zuwa abin da ya shafi alola zuwa abin da ya shafi sallah zuwa abin da ya shafi zakka, daidai gwargwado. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da abin da muka karanta. A ƙarshe ina yin wasiya ga 'yan uwana ɗaliban ilimi, mu ji tsoron Allah. Duk wannan ilimi da ake karantarwa, kawai ana karantarwa ne domin neman kusancin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya zama na kayi ilimi kuma baka da tsoron Allah, to ilimin naka bai da amfani kenan. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muku albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku zamo bayin shi al'atqiya'u, al'anqiya'u, al'aghniya'u, al'akhfiya'u. Allah ya sanya ku cikin yardaddun bayi. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana.
وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم.